Ka ci amana ta yanzu. Ka ci amana ta. Ka ci amana ta yanzu. Ka ci amana ta.
Rana ba ta ƙarya.
Hello? Allah ya baki haƙuri. Ina ofis ne amma zan bar ofis nan da awa guda. Eh, insha Allah, ki zauna cikin shirinki kawai. Na ji ba zan karya alƙawari ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To shikenan, sai mun yi magana dai. Okay.
Dama an ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Na sani ba zan yi kafara ba ko da zan rantse da mutuniyar kake ma waya. Domin na lura ita kaɗai ce idan kana magana da ita, mutumin da yake ƙarshen layin nan zai iya hango haƙorinka saboda tsabar farin cikin da kake ciki.
Kaga, ba na son ka riƙa shiga abin da babu ruwanka.
Au, hatta kai mu ga haka? Ko da yake fa kana da gaskiya. A addinance ma an ce mu bar abin da babu ruwanmu. To daga yanzu ni ma.
Me ya kawo ka?
Yawwa. Waɗannan mutane ne suka kawo certificate ɗin filayen nan. Ka san dama ka ce ba za a yi maganar waɗanda suke so su siya ba, dole sai an kawo mana certificate.
Wallahi macuta ne suka yi yawa. Yanzu sai a je a buga maka fili babu certificate kuma ka ga mutum 10 ne suka sai filin.
Shi ne magana, mutane ba Allah a zuciyarsu, ba sa tunanin za su mutu, su ɗauki kayan wasu su sayar wasu. Allah dai ya kyauta. To ga certificate nan sun kawo, kuma na bi diddigi na tabbatar certificate ɗinsu jinun ne, ba mu da matsala. To yanzu sai mu tuntuɓi wanda suke ce suna da buƙatar siya, sai mu gani a me kamata a yi.
Ka ji kai komai kawai, wannan dai sai na dawo gaskiya zan sa hannu. Na yi alkawari yanzu zan tashi.
Sai ka, ko da yake na ce maka, to bari ni ma yanzu in ƙara yin dan an ce daga sai wa gulma ta yi cikin shege ko? To bari sai in ce Allah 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 ya ba da sa'a da lafiya. Bari in koma ofis in ci gaba da aiki.
So ne sani nake kagara, ƙaunar ki ce take saka ni fara'a.
So ne ya sani nake kagara, ƙaunar ka ce take saka ni fara'a.
Kundin soyayya na buɗe wa masoyiya, ki na yi nuni na kira So bani mana na yi tambaya, in kika amsa kin bani so na baki ƙauna.
Kayi zantukan da zuciya take ta nema, ka zamo abin gani garan tsaya a dama, kai na sa a can ƙololuwa bana na dama, ka kula da ni shi ne ya sa na ƙara ƙauna.
So ne ya sa ni nake kagara.
Ƙaunar ka ce take saka ni fara'a.
Na ji nishaɗi dan zuciya ta samu sauƙi, tunda na dace da sarauniya na hau tafarki. Wanda yake so ne baya da ke yana da aiki, duk shariɗanki ne zan kiyaye su a kaina.
So ne ya sa ni nake kagara.
Ƙaunar ki ce take saka ni fara'a.
Babu damuwa a zuciya ka sa nishaɗi. In diga na ga ka dole za na daina kauɗi. Na yarda da kai masoyina sana ji daɗi. Ka aminta na aminta zuci babu ƙuna.
So ne ya sa ni nake kagara.
Ƙaunar ka ce take saka ni fara'a.
So ne ya sa ni nake kagara. Ƙaunar ki ce take saka ni fara'a.
So ne ya sa ni nake kagara. Ƙaunar ka ce take saka ni fara'a.
Ƙaunar ki ce take saka ni fara'a.
Ƙaunar ka ce take saka ni fara'a.
Munubiya, a kowane lokaci nakan yi mafarkin yadda rayuwarmu za ta kasance da zarar mun kasance mata da miji. Na sani cewa zan shiga wata sabuwar duniya wanda tafi wadda nake ciki. Duniyar farin ciki da kuma annashuwa.
A koda yaushe dare da rana idan na kasance cikin kaɗaici, nakan riski kaina cikin sabuwar rayuwar da za mu shiga ta rayuwar aurenmu. Har nakan ji ranakun da aka sa mana ni kamar yayi nisa, ni gani nake kamar in janyo su saboda wallahi na matsu ni a yi auren nan in ganni a ɗakin ka. Wallahi Lamir, babu abin da nake so in gani irin ranar da zan ganni a cikin ɗakin ka a matsayin matarka.
Munubiya, gaskiya ina jin daɗin kalamanki domin suna ƙara min ƙarfin gwiwa. Sannan sukan bayyana min irin ƙarfin da soyayya ta yi a cikin zuciyarki. Har wani lokacin ma nakan kasa gane shin wani irin tukunci ya kamata in baki.
Lamir, ai ne tuni ka biya ni tunda ka zaɓe ni a matsayin matarka kuma uwar 'ya'yanka. Babu wani tukuici da ya kai wannan daraja a gurina.
Gani nan a wajen ina zaune, in ka yi round ko ka zo ina tsaye a wajen? Okay. A'a, zan jira ku sai kun zo. Okay now. Hold on, hold on, I'll call you. Munubiya? Alhamdulillah. Shi sa nake jin wani daɗi a raina, ashe ki zan gamu da ke a nan. Kin san ina driving yanzu zan taho nan wajen? Kawai tunaninki nake ta yi a raina. Kai, soyayya ta yi wallahi.
Waye kai malam? Lamir, ko ka waye wannan, ko ka san shi ne?
Munubiya, Fadil ne fa. Ni ne muka rabu da ke awa 3 da suka wuce kika mun muka yi alƙawari zan aure ki, ina ƙaunar ki, a za ki manta da wuri haka.
Kaga malam, ni ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, ka je ka nemi wanda kake nema ba ni ba.
Okay. Saboda kina tare da wannan? Wato an yi sabon saurayi. Za a wulaƙanta ni. Shikenan. Kiyaye haka ko dan kare mutuncin sabon saurayinki.
Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya.
Wannan shine karo na biyu da irin wannan al'amarin yake faruwa a duk sanda nake tare da ke. Amma wannan na fi tsammanin cewa yana so ya raba alaƙar alƙawarin auren da ke tsakanina da ke. To amma me yasa zai yi haka?
Karo na biyar kenan da aka taɓa tare ni akan hanya. Lokuta da dama ana tare ni akan hanya, kamar yadda wannan ya tare ni. Ni kuma ba 'yan biyu ba, ni kuma ba ni da 'yar uwar da muke kama da ita. Haƙiƙa hankalina ya tashi, ban taɓa jin na tsani kaina ba irin na yau. Kasancewar ina tare da kai irin wannan ya sake faruwa da ni.
To amma idan ba ke yake nufi ba, wace ce shi yake nufi wanda take kama da ke haka?
Rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana.
Duk abin da ka faɗa na ji Lamir. Amma shawarar da zan baka shine, na farko ka fara sa wa zuciyarka nutsuwa, ka manta da komai. Tunda kana son Manubiya, kamar yadda ka tabbatar da ita ma tana son ka, to nutsuwa ya kamata ka fara yi, ka daina waɗannan abubuwa.
Wato na ga abin ne akwai wasa da hankali a ciki. Shi yasa har yanzu zuciyata ta kasa bambance fari da baƙi a cikin wannan al'amarin.
Fari-fari da kuma baƙi-baƙi bambance su abu ne mai sauƙi. Lamir, kar ka bari zuciyarka ta ringa yi maka irin wannan saƙar. Saƙan ma kuma ya zamanto da mugun baƙin zare za ta ringa yi maka. Idan ka sake zuciyarka tana yi maka irin wannan saƙar wasiƙu, ƙarshe za ka yi nadama domin za ka ba wa shaiɗan dama ya shiga. Idan kuma shaiɗan ya shiga cikin zuciyarka, za ka fara zargi, kuma ka fara zargin matar da za ka aura Tun kafin ka aure ta. Ba abu ne mafi alkhairi ba.
Wato, Sani, ba ka ganin cewa za ta iya yin saurayi a ɓoye, wanda daga baya idan ta gano na gane, ta nemi hanyar da za ta kare kanta?
Lamir, ina mai baka shawara. Gaskiya ka ajiye wannan maganar zargin tun da farko. Ba abu ne mafi alkhairi ba. Kar ka kashe fa auren da ba a ɗaura ba. Domin zargi shi ne mataki na farko na kashe aure. Domin zargi a lokaci ɗaya kan saka ka kashe aurenka lokaci ɗaya. Lamir, zargi shine almakashin da ke iya sakawa ka datse igiyar aurenka guda uku a lokaci ɗaya. Lamir, addinin ma fa ya hana zargi. Kar ka zama mai zargi, saboda akasarin zargi ƙarya ne. Sheɗan yakan assasa shi, yakan kai mutum ya baro. Saboda haka ba na fatan ya kai ka ya baro.
Ba ta ƙarya.
Nubiya, ya kike ji yau ake ɗaura miki aure da wanda kike ƙauna kike son kasancewa da shi tsawon rayuwanki?
Karima kenan. Tun jiya ranar biki na kasa misalta farin cikin da yake cikin raina, barantana yau babbar rana, ranar ɗaurin aure. Ina jin farin cikin da bai taɓa riskata tsawon rayuwata ba irin ta yau. Ji nake tamkar ba ni bace Munubiya. Wanda nake rayuwa a gidan nan tun ina yarinya. Nake jin ba abu abin da zai raba ni da iyayena. Gashi kuma lokaci yayi aure zai raba mu.
Ni kaɗai na san farin cikin da yake cikin fuskar ki ƙawata. To, mu ma Allah ya nuna mana namu ranan mu ji abin da amare suke ji a ranar aurensu.
Ina kuma za mu je?
Bisa al'ada, bayan ɗaurin aure, abokanan ango da ango suna zuwa gaisuwa gurin iyayen amarya, kuma amare da angwaye ana yin hotuna. Ni bari ku gani.
Oh, su Nubiya kuma an tsefe ruwan rashin kunya. Amma dai kya jira sai an neme ki idan sun shigo.
Ba zan iya ba. Ji nake kamar in sun shigo ba za a iya nema na ba. Kuma gwamma ku.
Rana ba ta ƙarya. Sai dai a kunyata.
Haba, wani ina abu za ka mai da mu hakan nan? Da hankalinka kuwa? Ka san ko abin da kake yi? Yanzu shi kenan sai ka kunyata mu? An tara duniya guda. Shi ne yanzu kake so ka kunyata mu? Me kake so duniya ta gan mu? Mun zama ƙananan mutane, mun zama mutanen banza ko?
Amma dan Allah ki yi haƙuri ki gafarce ni. Wallahi ba buri na mutuncin ku ya zuba idan duniya ba, daidai da ƙwayan zarra.
To in ba haka ba me ya nufinka? Me yasa tintintini baka ce baka so ba sai yanzu? Dan me? Dan me yasa baka faɗa ba? In ba so kake ka kunyata mu ba. Haji. Gashi nan ga irin ta nan. Yanzu nan gashi nan kila kira na ake yi ma. Ƙarshen ta yan bikin ne suka fara taruwa. Kai ku ka zo ka zauna a nan gurin kana gaya min zancen banza kawai, zancen da ba zan yi.
Ba ta ƙarya sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya. Rana.
Ya izi. Eh, sai ƙwaya da kanka ke.
You're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Hanya da bai da lafiya kuma shi ɗaura auren da masu kuma shi wai sai shi.
Anya kuma ta matsala.
Amma ka kuma ko caji dai ba su da shi.
Ba caji dai. Akwai dai wani abu.
Mu jira dai mu.
Mu je gurin mutane, kar mutane su.
Ba ta ƙarya, sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya.
Kai, lafiya? Kake zaune a nan? Wai me yasa kake zaune a nan yanzu ana faman zancen magana ɗaurin auren ka, mutane guri ana can an ciccika, yanzu abokananka suna can sun taru suna jiran ka, za su yi ta neman ka ma fa a waya ba za su kana nan kai. Ka duba ka gani fa yanzu agogo fa saura minti wajen kusan 10 saura.
Ko sun kira ni ma ba wanda zai same ni, saboda tunda asuba na kashe wayar, saboda bana so wani ya kira ni ma.
Me dalilin haka din, lafiya dai ko?
Akwai matsala ne.
To wace irin matsala ce wannan za ta taso a ranar ɗaurin aure ana cikin farin ciki da annashuwa?
Ita nake ƙoƙarin toshewa kafin ta afku.
To.
Ba ta ƙarya, sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta.
Na ga aka kashe waya.
Lafiya, sannu sannu gude, sannu sannu lafiya, alhamdulillah, sannu sannu dai, ikon Allah, sannu sannu.
Kun sha hanya.
Alhamdulillah. Allah dai ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah. Yanzu dai dama daga cikin sharuɗin ɗaurin aure. Farko tun dama shaidu. To alhamdulillah. Kowa ya zo.
Kwarai.
Yanzu Alhaji.
Allah shiga fata mana.
Abin da nake so ya magana sadaki yanzu.
Eh na'am. Sadaki?
Sadaki.
To eh ai akwai shi. An to taho da shi ma. Sosai ma eh ƙwarai. Allah sanya
Ya Allah
ƙwarai. Sai ma
eh.
Ba da zaman lafiya. Alo. Kai Amir, ya dai?
Kawo, ba lafiya ba, gaskiya akwai matsala.
Eh?
Kawo, Munubiya ba matar aure ba ce.
Me yake faruwa kuma?
Za ta kasance tauraruwa mai wutsiya a cikin dangi. Za ta tarwatsa mana kyakkyawan tarihin gidanmu ta mai shi da mummuna.
Ban gane ba. Kai. Lamar kanka ɗaya kuwa? Ka san irin maganganun da kake faɗa?
Hankalina yana jikina kawo, kamar yadda kowane ɗan adam mai lafiya yake cikin hankalinsa. Kawai dai ina roƙo don Allah a dakatar da wannan daurin auren. Shine mafi alkhairi.
A tara mutanen dan ƙaniyar ka kace za a ɗaura aure, ka ce a ba sa ɗaura aure kuma? Me wannan yake nufi to? Kai mun bayani gamsasshe yadda zan gamsu da maganar ka.
Dalilan ba za su faɗa cikin waya ba, domin suna da girma.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yaron da muka zo ɗaura auren nan shi ya bugo min waya yanzu ya ce a dakatar da ɗaurin auren nan kar a yi shi. To kuma ni ban san me yake nufi. To ni ban san ko menene ba.
To shi matsala.
To kuma shine ni ma wallahi ban sani ba, yanzu nan dai a gaban ku ya bugo min waya.
Alhaji.
Na?
Ban gane abin da kake faɗa ba. Wannan wacce irin magana ce mara kan gado? Yaya za mu tara mutane gaba ɗaya birni da ƙauye rankata kaf, kowa ya zo, an zo an taru, sai kuma a daidai wannan gabar sannan za a fito mana da wata cewar a fasa ɗaurin aure kamar yaya?
To ai ni abin da nake so ma ka gane Alhaji. Ai cin mutunci ma ni yemo aka duba irin dangon mutanen da ni da ko na taho da su. Ɗin muka wajen nan fa. Kuma yanzu ya zo ya ce da ni a dakatar da to in ban da rashin mutunci ma ni na ganin an yi ciwon mutunci ma ba ma kai ba ma abin da ya shafe. Mu ai mu muke nema a wajen kai. Ka gani? Bai kamata ka bata rai ba ma Alhaji. A wannan magana. Jinjinawa zan ji menene ne tukune in nufin sa. Ai bai isa ba ai.
Sosai.
Ka gani?
Gaskiya ne akwai mamakin al'amarin.
Jama'a, Ina zuwa.
Alhaji Ladan.
Zan ansa magana ka. A saurara. Kai bai ci maka mutunci ba. Mu ya ci wa mutunci. Saboda kuruwa ta sha. Mu ne iyayen amarya. Kuma mu ne abin kunya yake a tare da mu a yanzu. Don ban ga dalilin da ya sa za a ce sai da aka zo ɗaurin aure kowa ya taru. An zo da komai, an gama komai, kowa ya sani an yi komai, sannan a zo a ce mana wai ba za a yi ba, wai a dakatar. Kuma sannan wai ka ce to daman wannan abin shiryayye ne, an shirya daman za a yi. Saboda
Abin da dala za Alhaji, abin da nake nuna maka ɗaya ne. Kada fa a yi nama ya da huromo ɗanye.
Gaskiya ne.
Mu ni wakilci ne fa nawa. To amma tun da shi za a yi mawace a dakata, to ni me yi na? Za mu zauna da shi, ai ba gagara mu zai ba. Eh. Kuma aure ya gaji irin waɗannan ɗan rudanin rudanin. Mu da ku mu alhamdulillah. Amma me yake nufi shine zan ji.
Sai da mamaki.
Yanzu dai Alhaji.
Na'am, Allah gafarta mana.
Abin da za a yi yanzu.
Allah shiga mata mana.
Tunda abin ya zama haka ne.
Allah shiga.
Kuna za mu kuma gaskiya ba.
Allah shiga.
Ko da al'amari sai an shirye shi ake yin sa.
Na'am.
Tunda abin ya zama haka sai a dakata. Sai a samu abu ne, sai a samu.
Allah zan ka daga hankalinka. Komai na Allah.
Ita za a yi.
Duk abin da ya faru daga Allah.
Gaskiya ne.
Tattara komai haƙura. Baro Allah zaɓin sa.
Shi ne.
Wannan abin da ya faru idan shi ne mafi alheri, Allah ya fita mana. A yi haƙuri, amma kakka damu zuciyarka, kada abin ya damu hankalinka.
Ƙwarai da gaske haka ne.
Yanzu ai yanzu ni aiki ke gabana na. Yaro ya
Je dai a bincike ba komai.
Yaro ya
Ayi haƙuri, Alhaji, ayi haƙuri.
Ya haƙuri.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Za a yi.
Ba komai.
Yaro ya ɗinka ne.
Allah ya daina kuka, Alhaji, ka daina kuka da Allah. Ya haƙuri, ya
haƙuri dai. Haƙuri shine magani.
Abu shawarar
A je a bincika ɗin ba komai.
A yi haƙuri dai.
Rashin daɗin abin bai kai ya yi.
Yo ina fa abin daɗi an yi da mutum ya ci.
Muni gaskiya. Allah ya sauke.
Sai kawai mai addu'a. Allah saka shi mata.
Sai mu koma a bincika ba komai.
Alhaji Ladan, ni abu da ke son gaya maka, kun da zuciyarka. Komai gani daga Allah ne. Komai mai kaddari ne. Ɗauka mu tara hankalinmu wani ɗaya kusa da hankalinka. Allah ya sa wannan shine mafi alheri. Kada a tada hankali a zo a bi gaba ba daidai ba. Kusa da hankali.
Dukkan ku manya ne, kun mallaki hankali. Sai a tsaya a yi nazari abun a sannu a sannu sai a gano duk matsalar da take faruwa. Ko ba haka ba?
Gaskiya. Gaskiya. Allah ya sauke.
Allah shi Alhaji gare ni kuka don Allah.
Ka ci amana ta yanzu. Ka ci amana ta. Ka ci amana ta yanzu. Ka ci amana ta.
Rana ba ta ƙarya.
Wanda wace irin bakar rana ce ta zo ta riske na rayuwata. Wanda wace irin bakar rana ce mai cike da ruɗani da nadama a gare ni.
Ya haƙuri Mulambiya, ki daina wannan kuka, domin shi kansa wannan kuka wata cuta ce ta daban.
Ba zan iya daina zubar da hawaye na ba Sumayya. Domin ban taɓa riskar kaina cikin baƙin ciki na irin na wannan rana ba.
Na yi matuƙar baƙin ciki da na waye gari a cikin duniya ba a kushewa ta ba. Da na san wannan baƙin cikin zai riske ni, da na roƙi mutuwa ta kamun gari ya waye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah Munubiya, ki daina fidda waɗannan kalaman masu nauyi. Ki ƙaddara wannan rubutaccen al'amari ne daga Ubangiji. Mu kawai muna jin irin da yake ji a matsayinmu na ƙawayenki.
Lamir, Lamir, Lamir ya ci amana ta. Yau na yarda da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Na yarda da cewa sharrin namiji ya fi yankan wuƙa da takobi.
Namiji in yau miki wani laifin ƙwara ya sa takobi ya gunduwa-gunduwa da ke. Allah ya raba mu da sharrin namiji, musamman ma irin na Lamir.
Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya.
Ni fa abin da nake ganin yafi. Mu maka mutanen nan a kotu kawai. Domin duniya ta shaida cewa su suka zubarwa da gidan nan mutunci. In kuma har muka bari, to mutuncin gidan nan gaba ɗaya ya gama zubiya.
Wannan shawara ce gangariya.
Tabbas wannan shine abin da ya kamata a yi. Amma fa kafin a zo ga haka, ya kamata a kira Munubiya domin na ji daga gare ta, saboda kar mu je mu maka mutumin nan a kotu ya zamanto mai baya ba zani, mu tafi da wani ɗan guntun kashi a cikinmu.
Kira ta.
Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san ba zai yi kyau ba. A duniya rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana ba ta ƙarya, rana.
Munubiya, kina ji na? Na kira ki ne ina so ki faɗa min gaskiya al'amari. Menene dalilin da ya sa Lamir ya mana wannan cin mutunci? Saboda me? Akwai wani abu ne da ya faru a tsakaninku ke da shi wanda ya ci mana wannan mutunci, ya tsinka mu a idon duniya?
Wallahi kawu, ban san abin da na yi masa ba. Ko jiya da ranar biki da yamma da muka yi faɗa da shi, har yanzu ba mu ƙara yin waya ba.
To idan ku haka ne, babu wani abin da ya faru, gaskiya ba za mu ƙyale wannan ba, kuma daga kanmu ba zai ƙara kuskure yi wa wani irin wannan abun ba. Domin wannan abin da ya mana, matakin da za mu ɗauka, gara ma a ce yana cikin kungurumin dokar daji, zaki ya tasan masa, babu gurin ɓuya a gaba, babu gurin ɓuya a baya, zai fi masa sauƙi akan irin matakin da za mu ɗauka a kansa.
Shi ne, kwantar da hankali ki shiru, kawu zai maki duk abin da zai huce mana takaici, ƙyale shi kawai. Da mu yake magana.
Hajiya, kowa ya kwantar da hankalinsa, bari barista Yaya ya dawo. Sai mun maka shi a kotu, sai ya gane kuransa, sai ya gane shayi da ruwa ake dafa shi. Na aikin ne keta iri.
Kin ga, kwantar da hankalinki, ki shiru, ki shiru, ki kwantar da hankalinki. Kawu ya isa komai.
Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta, girbar ta san
Wai yanzu dan Allah da Annabi, me yasa aka ce an ɗaga wannan abu? Ai wannan abu gaba ɗaya bai yi daɗi ba. A ce an ɗaga wannan ɗaurin aure a cikin halin nan da ake ciki yanzu, saboda Allah gidansu wannan wani irin ido za su kalle mu da shi? Mun zama ƙananan mutane kenan, ba mu da mutunci a idon duniya, sun kalle mu wani iri daban.
Ba haka ba ne. Ya yi min bayani, hujja gamsasshiya, shi ya sanya na dakatar da ɗaurin auren nan. Dole a dakatar da wannan al'amari. Saboda tun ba a yi wannan abu ba ya fara kiranta da wani suna tauraruwa mai wutsiya. To in aka ci gaba a haka, ina aka nufa kenan? Dole ne a dakatar da wannan abu.
To ai yanzu abin da ake ciki, wannan kwamatalar da ake cikinta, abin da zai biyo baya ya fi kowanne muni, ya fi wanda aka bari muni. Yanzu kaga irin wannan an gudu ne kawai ba a tsira ba. An gudu ne ba a tsira ba wannan.
Wai tsaya. Yana ina ne? Ina yake ne?
Yana cikin ɗaki.
Kirawo shi. Ya gara ya zo ya feɗe mana biri har bindi mu ji abin da yake ciki.
Yana ciki, bari in kira shi. Kai, wannan matsala da yawa take.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ina yayi? Duk ya kwashe kaya ya gudu? Ta, lalle ya kwanto kansa kura. To yanzu da ya gudu ina ya tafi? Musa ya haka? To bari in je in gaya kawo. Taɓɗi. Taɓɗi ta.
Yana ina?
Yanzu Lamir abin da zai mana kenan? Lamir abin da zai kenan sai ya kunna wuta ya gudu ya ban mu? Gaba ɗaya ya kunna wuta? Sai da ya kunna wutar tukunna ta kama ta ruru tukunna tana so tafi ƙarfin kowa. Lamir dai ya tattara kayansa ya gudu.
Kai. Ban gane ba.
Gaba ɗaya ɗan nan kayansa ko ba ko hankicinsa a cikin gidan nan babu shi, ya kwashe a ɗakin nan ya tafi.
Ya kwashe kayan ya bar gidan?
Ya kwashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Inna ilaihi raji'un.
Taɓi ta.
Hakika akwai wani ɓoyayyen al'amari. Tun da kika ga haka ya faru.
Wallahi babu wani ɓoyayyen al'amari. Babu wani ɓoyayyen al'amari a tattare da Lamir, rashin gaskiya ce kawai ta sa shi. Ya ki fayyace gaskiya abu ya tashi ya sa shi ya tattara ya gudu. Babu gaskiya a cikin lamarin nan. Shi ne kawai, amma ba wani ɓoyayyen al'amari a ciki.
Mubiya, ya kamata ki bar wannan tunanin, ki zo mu je ki kwanta. Ki kaddara nan da 'yan kwanaki kalilan Lamir zai maye gurbin damuwa da bakin cikin da ya jefa ki cikin shi.
Yayin da ya gurfana gaban kotu. Anti Maryam, zuciyata daidai da saƙon ɗaya ba za ta manta da wannan cin mutuncin da aka yi min ba. Da mutum yana rayuwa babu zuciya, da tuni na cire tawa daga ƙirjina. Ko na samu sassaucin raɗaɗin da nake yi a cikin Lamir ya cuce ni. Domin ji nake zuciya ta kamar za ta ciki.
Hajiya!
Me ya same ta?
Ba wani abu ne na tashin hankali ba. Bugawa zuciya ta samu ɗan kaɗan sanadiyar wani ɗan tunani da take kuma ɓacin rai. Amma mun shawo kan matsalar duk da bai tsayi ba. Sai kuma amai da take yi da ciwon ciki da take ta magana. Shi kuma muna cikin bincike don kada mu ba da sakamako marar kyau. Sai a ɗan jira tukuna, za mu ba da sakamakon shi in Allah ya yarda.
To doctor, yaushe kenan za a sallame ta?
Nan zuwa ɗan wani lokaci insha Allah in dai ta ɗan samu sauƙi za a sallame ta.
To likita, in an sallame ta kuma babu wani abun da zai faru da ita?
Babu abin da zai faru insha Allah. Zan ringa ɗan zuwa ina duba ta. Ko na tashi daga aiki na biyo na duba ta, ko kuma idan na dawo zan shigo ofis sai in fara zuwa na ganta kafin na zo. Ba komai insha Allah za su samu sauƙi. Allah ya yarda.
To likita.
Ga ma wannan, sai a sai mata wannan magunguna.
To likita, mun gode. Allah ya ƙara basira.
Amma ba komai. Yawwa, yawwa. Sai ki je nan za su baki. Yawwa.
Lamir, ba ka ganin wannan abun zai iya haifar maka da kyakkyawan zargi a gurin iyayen Munubiya? Saboda ka aikata musu abu mafi muni, sannan kuma ka gudu ka bar gida?
Gaskiya ni ban yi wannan tunanin ba sai bayan da na bar gida. Sai na gano cewa ba ni da wata amsa ko kuma kyakkyawar hujjan da zan iya kare kaina akan wannan al'amari.
To magana ta gaskiya shine ka yi gajeren tunani. Ka yi gajeren tunani, Lamir. Domin a rayuwa akwai abin da ya zama dole sai mutum ya rayu da shi. Komai ɗan haƙuri ne. Kamar kai yanzu wannan abin da ya same ka, ya kamata a ce ka haɗiye, ka ba wa zuciyarka haƙuri, amma sai ka gaza.
Sani, ina so ka sani cewa ba komai ne mutum zai haɗe ya zauna a cikinsa lafiya ba. Dole ka amayar da gashi da zarar ka haɗe shi, don ciki ba muhallin zamansa ba ne.
Amma duk da haka bai kamata wannan abin da ya faru a ce ya faru. Yanzu ka zo ka bar wa kanka wani mummunan tarihi a ranar aurenka na farko. Sannan ita kanta Munubiya da danginta, ka yi musu wani baƙin fenti da har ƙarshen tarihin rayuwarsu da zuri'arsu ba zai gogu ba. Dama shi isa ba a cika son mutum ya sa wa zuciyarsa zargi ba. Idan ka sa zuciyarka zargi, to tabbas shaiɗan zai iya yin tasiri a zuciyarka. Gashi kuma ya faru. Kar ka manta na sha baka shawara a Irin abu makamancin haka. Yanzu wa gari ya waya. Amma ka sani yanzu gudu, ɓuya duk ba naka ba ne, bai kamace ka ba. Ya kamata a san ina za a tsaya. Ya kamata ka koma gida ka sami ‘yan uwa da iyaye gabaki ɗaya. Ka feɗe musu biri har wutsiya. Ka gaya musu dalilin da yasa ka yanke wannan mummuna kuma baƙin hukunci. Tabbas baƙin hukunci ne mana. Tunda ga abin da ya haifar.
Rana ba ta ƙarya sai dai uwar iya ta ji kunya. Kar da mu shuka mugunta.
Lamir, da Allah ka ci abincin nan. Dalilin da yasa na ɗauko ka na ce mu zo nan kenan. Ka yi complaint cewa tun safe ka kasa cin abinci. Kar ana kukan targaɗe karaya kuma ta zo ta afku. Ana kuka wannan abun, ulcer ta zo ta kama ka a ƙara ɗibar ka a kai ka asibiti. Wa gari zai waya, dan Allah ka taimake mu ka ci abinci.
Rana ba ta ƙarya rana. Dukan dare in yayi rana za ta fito. Duhu idan yayi dole suke zai bayyanowa. Mai yaudari asirinsa wata ran zai yi fitowa.
Kai jama'a, kai jama'a. Yanzu ni na tabbata yanzu gidan yana nan ya kama da gobara. Amma na baki. Saboda ba mu san da me za mu tunkare su da wani irin ido za mu kalli mutanen nan mai magana ba.
Kin san wani abu ne? Idan Lamir baya kusa da mu, to ni ba ni da wata hujja ko wata kalma da zan iya furtawa in lallashi mutanen nan har su haƙura akan wannan al'amari ba. Kaico, na yi shuka da tsakar dare wajen dakatar da ɗaurin auren nan. Da na sani da ban dakatar da ɗaurin auren nan ba.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wallahi ka ba mu kunya. Lamir. Taɓɗija. Yo kai dama ka san cewa gudun shine makomarka da ba za ka iya ba? Shine ka gudu? Ka bar mu nan muna nan muna cece ku ce mun rasa abin da yake mana daɗi?
Umma, kawo, don Allah ku yi haƙuri ku yafe mu. Na yi kuskure bisa rashin sani. Sai daga baya na gane cewa bai kamata a ce na gudu na bar gida ba.
Kana ji na da kyau? Saurare ni. Ba dogon surutu muke nema daga wajenka ba. Abin da kawai nake so da kai shine dalili domin mu fita daga zargi da kunyar idanun duniya, don wannan ba ƙaramin abu ba ne ba.
Sannu, ya kike ji yanzu?
Ba na jin komai, Umma, illa baƙin cikin da yake ƙunshe a cikin zuciyata.
To yanzu akwai zazzaɓin ko ya sauka?
Babu zazzaɓin sosai, jikinta akwai sanyi, ya fara sauka.
Allah ya ƙara sauƙi.
Ki yi haƙuri, gobe zan gurfanar da duk danginsu a gaban kuliya.
Salamu alaikum.
Me ya kawo ku? Kun zo ku ƙara tura ta kabari ne ko kun zo ku ciri wani abu daga jikinta bayan ta mutu?
Ai haƙuri. Ai haƙuri. Ai haƙuri da Allah. Sannun ku.
Ba na buƙatar jin wata kalma daga bakin kuma ba na buƙatar ganin ku. Sai ku jira lokacin da sammaci ya zo gare ku, sai mu haɗu da ku a kotu.
Dan Allah dan Annabi ai haƙuri, wani abu duk bai kai ga tozartawa, babu zancen tozartawa, babu zancen wani kotu.
Da Allah da Allah ku saurara. Mu ba wani abu da za ku gaya mana, to me za ku gaya mana? Mu me amfanin mutumin da ya so ya tozarta ma idon duniya? Ba ku da wani amfani. Mu kuke so za ku ci mutunci ko? To ko za ku ga abin da zai je.
Ai haƙuri dan Allah dan Annabi.
Ku yi haƙuri Hajiya. Ku kwantar da hankalinku, ba tashin hankali ba ne ya kawo. Mun zo muku da amsar tambayar da kuke.
Kai da Allah sai rufe mana baki. Har wasu irin amsa za ka zo mana da ita? Kar ka ƙara saka baki ana wannan magana. Kai kana ma da bakin magana? Kai kana ma da bakin magana? Wato kun mu kuka so ku tozarta ko? Kai kana ma da kunya ma da zaka shigo gidan da har ka iya gaya mana magana? Maciya amana.
Ba wannan hayaniya ce za a yi ba. Ya kamata ku saurare shi. Dan ko ba komai shine makasudin faruwar wannan al'amari. Kuma shine mabuɗin buɗe duk sirrin da kuke so ku ji dangane da wannan al'amari.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alaikum assalam.
Sannu ku Alhaji.
To san da zuwa. Yaya aka yi ne?
Munubiya, ya jikin naki? Ina mijin nata yake ne?
Miji kuma, wani irin miji?
Ka gan shi nan wurin.
Dama ina neman ka ai don zan karɓi goron albishir.
Wani irin albishir kuma, kaman yaya?
Likita, wanne irin sakamako ne wannan kake sanar da mu har kake buƙatar goron albishir?
Matarsa ciki ne da ita Hajiya, sati 6.
Eh? Ciki?
Yi mana, shi sa na tambaye shi ya bani goron albishir.
Juna biyu. Munubiya, ke dala gyara zaman ki, kaman yaya?
Ciki?
Kai tsaya. Wai kai likitan gaske ne ma ko kuma wane ne kai ma tukunna? Ban gane ciki ba. Yarinya da bata daura aure ba, ciki ta ina kuma?
Ai shi ne sanadiyar ciwon cikin da take yi da amai. Shi ya ja mata wannan abu.
Munubiya, likita ba kai bincike ba dai sosai, wataƙila matsala aka.
Ai mu tashi kawai mu tafi. Gaskiya ta yi halinta. Allah mun gode maka.
Yanzu dai zan tafi, idan akwai wani taimako da kuke nema kuma to sai ka tuntuɓe ni. Sai an jima ku. Idan akwai wani abu da kake buƙata sai ka tuntuɓe ni.
Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka bayyana wannan gaskiya ba tare da za a iya musu shi. Yanzu sai ku tambaye ta, sai ta gaya muku amsar abin da kuke buƙata daga bakina.
Lame, Allah ya rufa maka asiri.
Ba za ki gaya mana ba? Sai na ɗauko wuƙa na yanka ki?
To sai da yanka ta rumus.
Kin ga? Wallahi in baki magana ba zan yi ƙasa ƙasa da ke. Kafira kina yau da karan hanci kamar sigari.